Kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Babu shakka yau rana ce mai matuƙar muhimmanci a tarihin rayuwar. Wannan ita ce kwana ɗaya mafi wahala wacce ta faru ni dai gaba ɗaya a tarihin rayuwata. A kwana ɗayan nan babu abin da bai faru ba a kanmu. Ga shi dai finally kin zama amaryata. Na zama angonki. Kalle na ba.
Daure ki bani so ki ji na kar ki bar ni, tun da san ki tun a fari ya shige ni. Kin sauya ni, kin sauya na kwana ɗaya. Zo duba ni, zo duba na kwana ɗaya. Kamar rabu, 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 ni kamar rabu, ki damu da ni.
Za ta san wanda ta yaudara sai ta yi nadamar abin da ta aikata.
Mabaruka. Mabaruka. Dan Allah ko me kake ka zo yanzu gidana yanzu dan Allah.
Mabaruka.
Wallahi alwala kawai na shiga yi na fito na ganta haka.
Ni zan iya ɗaukar nauyin kisa idan har ka tabbatar min da kai ka kashe ta.
Ba ni na kashe ta ba.
In kira 'yan sanda kawai shine mafita.
Cikin wannan 'yan matan ka duba ka gani wacce ce ta dace, ba ɗaya ba ko biyu ko uku ko huɗu daga cikinsu ma za ka iya zaɓa, za a yi ma auren gata. Amma da Allah ina so ka manta da maganar Mabarukan nan.
Dadi, duka matan nan babu wadda tafi Mabaruka.
Yanzu taimako ɗaya kawai da za ku yi min, mu san yadda za mu yi mu fita a daren nan mu je mu binne ta duk yadda za a yi.
Yaya kai haƙuri, kuma ya farko zai yi ƙarshe. Kar ka yadda ka tada hankalinka.
Allah ma ya sani zuciyata tana min zafi da raɗaɗi akan wannan abubuwan da suke faruwa.
To musulunci ya tanadi duk rigima in ta faru akwai maganinta.
Ba na son Allah ya kawo ran da rana ɗaya zan toye hakkin 'ya'yana.
Yanzu kina ganin 'yan sandan nan za su iya nemo inda Haidar ya kai mana 'yan uwanmu kuwa?
Kar fa ya je ya sayar mana fa da yarinyar nan fa.
Duk kuma haka kadara ta take.
Kai kuka kake.
Kada ke ba.
Ga hawaye nan a idanunka.
Bako.
Kana ji yaya Haidar, wallahi shawarar da zan baka guda ɗaya ko kawai ka tattara ina ka ina ka gudu Legas.
Mabaruka.
Mabaruka kuma. Malam waye kai?
Shirin Kwana Ɗaya Season 2 zai dawo muku a ranar Litinin 24 ga wannan wata da muke ciki. Kaga saurayen kwanaki kalilan kenan daga YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Mai kallo sai ka shirya domin cancarewa.
Me sanya kuka babu dalili so ne me hanna ji gani.
Imran, wallahi ko ka aure ni ko in ta gayyara rayuwarka. Fita daga gidanka ma ya gagare ka, in sa ka tsani kanka da kanka wallahi.
Mataki ɗaya shine na kashe matan. Ba ni da wani abu da ya rage min face na kashe ta. Dole sai na kashe ta. Kashe ta ne kaɗai mafita.
Burgu, dafa min indomi guda biyu da Allah, kar ka samu kwai.
An gama nawa.
Mai shayi, dafa min indomi ɗaya don Allah.
An gama nawa. An gama.
Ba malam, Indomie na ce ka dafa mu, wannan ba Indomie bace ba.
Haba nawa, idan ba Indomie bace, ɗan murji ce?
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles bace Indomie. Ko kaga an rubuta Indomie a cikin leda wannan abin da ka dafa mu?
Duk taliya ba taliya bace?
Indomie nake so malam, kowane shago ana sayar da ita. Ka nemo ka dafa mun, kai dai kawai ka tabbatar Indomin aka baka.
Ban shi ba sai ka dafa mun ba.
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles ba ne Indomie.
Indomie Instant Noodles. Ingantaccen abinci domin nasara.
Ɗanɗanon Indomie ya zarce na kowane noodles kuma ta fi auki da lafiya kusan wannan.
An gama nawan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan yabo da godiya su tabbata gun Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, inda ya kage cuta da kuma maganinta. Kira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga ɗan gatan Allah shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban kamfani na haɗa magunguna da kuma sarrafawa ta cibiyar Alkausar. Muna godiya ƙwarai da gaske da masu siyan magungunanmu waɗanda suke kiran mu ba dare ba rana, ke bayyana godiya da kuma samun waraka daga cutar HIV, masturbation, wasa da al'aura da kuma hawan jini da ulcer da dai sauransu. Musamman mazauna ƙasashen waje, Saudiya, Burkina Faso, Niger, Algeria, Kamaru, Chadi, Ghana, ƙasar Mali da kuma nan ƙasar mu Najeriya. Da dama kiran da suke mana suna ce mana sun karɓi magunguna daga gurare daban-daban akan maganin cutar HIV, amma kuma Allah bai sa an dace. Shi yasa suke tsoron ziyartar zuwa sauran cibiyoyi. Cikin ikon Allah da suka zo cibiyar mu ta Alkausar suka karɓi maganin mu kuma suka samu sauƙi bisa yardar Ubangiji. Babu shakka Allah subhanahu wata'ala shine yake saukar da warakarsa ga wanda suka nemi magani kuma suka yi imani da shi. Wannan yabo da godiya da muka samu shi yasa cibiyar mu ta Alkausar ta sake duba kan farantawa marasa lafiya. Muka ɗauki lamarin rangwanta ma marasa lafiya domin kowa na marasa lafiya su samu su sai maganin mu cikin sauƙi na cibiyar Alkausar, dan Allah ya raba su da dukkan cututtukan da yake damunsu. Cibiyar Alkausar tana ƙara jinjina da kuma yabo da gwamnatin Kano da kuma masarautar Kano ta Dabutin Bingiwa, Dalla babbar Hausa ko da me ka zo an fika. Domin a nan babbar cibiyar Alkausar ta samu ɗaukaka da kuma ɗimbin mabiya. Haka zalika muna godiya ɗimbin jama'a Najeriya da kuma sauran ƙasashe da suke bibiyar cibiyar Alkausar domin sayan magunguna. Har ga yau za a iya samun cibiyar mu a nan cikin garin Kano, Zurot Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, Sabon Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, a kusa da Mangal Plaza, kusa da bankin UBA, shago mai namba C10, saman Bene. A cikin garin Maradi muna da ofis, za ku iya bibiyar mu wannan namba da za mu samu ku insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya, bi iznillahi saƙonmu zai isa cikin aminci da yardar Allah. Kuma in dai ka sai maganinmu na cibiyar Alkausar, awa 24 insha Allah saƙonka zai iso duk ƙasar da kake a faɗin duniya.
Ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba.
Ban san cewa ke ce matar Imran ba. Da na san cewa ke ce matar Imran, da abin da zan masa sai ya fi haka. Wancan ranar ina tare da mijinki, idan ma baki sani ba to yanzu ki sani, ga hujja nan na turo miki. Na san zuwa yanzu Imran ya kasa baki cikakkiyar amsar da ya kamata. To duk abin da kike son ki sani ki tambaye ni kawai.
Lallai wannan matar da gaske take yi.
Kuke kin ɗauka da matan nan da wasa take? To da gaske take. Tunda ta iya ɗaura Imran a guri ɗaya, babu abin da ba za ta iya aikatawa ba.
Yanzu wani mataki kenan za mu ɗauka a kanta?
Zainab, Imran fa mijina ne, babu abin da ba zan iya aikatawa a kan shi ba. Sa'annan zuwa zan iya samun matan. In ji menene matsalanta, me kuma take nufi da mijina. Saboda kin fi kowa sani babu abin da ba zan iya aikatawa akan mijina ba. Kuma ba zan taɓa barin wani abu ya same shi ba wallahi ko da wasa. Duk rintsi, duk wuya.
Yawwa, ranka ya daɗe, wannan takardar da su Alhaji Garba suka kare na sa hannun da za ka yi, Sun yi bayani akan kamfanin su cewa duk abin da ya kamata za su yi sannan kuma akan hannun jarin da suka ce za su zo su sa dukkan lokaci zuwa lokaci za su zo su same ka domin ka sa hannu akan abin da
Da har yanzu ban kawo wannan matsayin da nake. Imran, idan ka ga har na goge bidiyoyinka a cikin wayata, to ka yadda ka aure ni.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Yau ina jin ka.
Akwai damuwa ne?
Akwai ba wanda. Ina jin ka, ci gaba.
To, sun ce da dukkan lokaci idan suka ba su lokacin da suka zo za su baka lokacin da za ka sa hannu, sannan a takardar tasu a nan ne za ka sa hannu ka yi dukkanin bayanin da ya dace a ciki.
Yaushe zan daina zubar hawaye, na daina jiri da maye? Ƙarfina ya ƙare kuma duk sanadi na so ina mutuwa a zaune.
Ni dai na gaya maka kafin nan da sati 2 ina so a ɗaura aure na da kai. Ka je ka gaya mahaifanka, in koma za ka iya ba, ni da kaina in tashi in je in sanar da shi.
Dama in dai ƙasa ya tsugunna komai zan yi cikin sosai kaga ya
Shikenan, ni ina sauraro nan da sati 3 in ga na zama amarya.
Shi so kuma na da ƙyashi, bai ƙyale zuciya ta yi rayuwa a cikin ta bashi. Na rasa farin ciki na so ya fasa
Imran, baka san me nake ji a zuciya na ba.
Yawan
So sorry. I'm sorry.
Mutu a cikin so ba so ne silata na raya sha'aniyata, amma shi so na ga burinsa kawai ya ci gallabata. Da ma'ana cire shi wallahi zan sake shi, na rayu ni kaɗai manta da shi na ci duniyata.
To ina da irin wa'innan bidiyoyin da yawa. Ina da na mijinki, ina da na mahaifinki. Idan baki bani haɗin kai ba, zuwa nan da yamma zan sake su a social media. To me na sauri haka?
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da ƙishin kuma yunwa abinci ma baya ciyuwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya, haske ya zam duhu komai bai ganuwa.
Assalamu alaikum.
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa.
Ya ne? Madami hakin tashi kenan.
Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa.
Madami.
Nan ɗan duba wani abu nan.
Ya haka inda muke magana kina za ki duba wani abu. Anya fa hairanan ta wuce? Me ke faruwa? Madami? Ki tsaya mana kinga. Madam, madami. Wai lafiya kuwa na ga kina wani abu? Madami ke nake magana fa. Madami. Ha! Wai me problem ɗinki ne dan Allah dan Annabi ne? Wai me matsalar ki ne? Hmm? Me haka ne? Wai me haka? Madami, madami. Wai ke menene haka? Me ya faru ne? Idan da wani abu ki mun magana, madami ki tsaya mana. Magana nake miki fa hairana. Kin ga wai ne miki magana wani abu ne ya faru? Kina ji na dan girman Allah. Me haka? Wani abu ya faru ne? Ya ina miki magana haka kina ji kina da Allah mata wani abu ne ya faru da Allah ki gaya min mana. Madami.
Ina jin ka.
Me yake damun ki?
Ka gama?
Na gama. Na gama.
Saboda ina da abin yi ne.
Haba da Allah.
A haka a haka dai. A haka daga haka. Can za ku watse an ce sansumin hauka tsadda yau da haka da haka dai Allah zai farraka mu ku har abada. Abin da sake ko yanzu raina fes.
Ke, ke. Ke, wai me yake damun ki ne? Me hakan? Me hakan da yake yi to?
Ba komai. To, na ga 'yan gwal ɗin ne bata damu da kai ba shine dai.
Ke.
Na'am, kira na kake yi?
Me kika ce?
Ranka ya daɗe cewa.
Ba da bamba.
Wallahi tallahi yau sai kun gane ba ku da wayo a cikin gidan nan. Da ni kuke zancen wallahi. Da yawa ma zan zuba yajin. Da yawa zan zuba barkonan wallahi.
Ba da bamba, ba da bamba, ba da bamba.
Yauwa Hajiya Biba. Gurin ki na zo. Kuma na san cewa kin san abin da ke tafe da ni. Ko baki sani ba, yanzu za ki sani.
Abubuwan da za su kaki wurina suna da yawa. Kin san ni mace ce ta jama'a.
Ina son ki rabu da mijina. Ki daina mishi barazana saboda cikan muradinki.
In kuma na kifa?
Za ki ga abin da zan yi.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali.
Babu abin da kika isa ki min hairana. Inda na san Imrana mijinki ne tun da wuri, wallahi da abin da zan masa ma da ya fi haka. Don haka ki bi a hankali. Wallahi kada ki sa in aikata abin da ban yi niyya ba. In kika yi wasa zan saki wannan bidiyon na mijinki ki hadda yabo abin da ya fi wannan ma. Daga nan kin ga rayuwarsa da taki ta gama lalacewa.
Me kike buƙata ne? Me kike buƙata ne, Hajiya Biba?
A da dai Imrana nake buƙata, amma a yanzu har da kuntata miki ma nake da buƙata a rayuwata.
To Hajiya, ina so in gaya miki. Idan yaro ya yi wasa da wuta, har ya sake ya taɓa, to za a ce ganganci ne. Idan babba ne ya taɓa wuta, to za a ce yana sani. Amma zan baki mamaki. Sai na yanke duk wani hannu da zai taɓa mutuncina ko namijina.
Tsaya ki ji in gaya miki, ko inuwata baki isa ki taɓa ba, barantana ni.
Hajiya, ya isa. Imran fa mijina ne. Don haka ba zan taɓa zuba ido in ga abin da zai dame shi ba.
Baki ga komai ba. Yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Mu zuba mu gani.
Zainab, mu je.
Yaro bai san kara ba sai ya taka.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Albishirin ku jama'a, muna gabatar muku da sabon kamfanin datar mu mai suna KSA Data Soft.
Muna sayar da data na MTN, Airtel da kuma Nine Mobile.
Kuma duka akan farashi mai rahusa.
Muna sayar da airtime na kowane layin sadarwa cikin sauƙi da kuma rahusa.
Za ka iya siya wa kanka ko ka siya wani ka tura masa cikin ƙanƙanin lokaci.
Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma siyan katin mita.
Za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC ko NECO.
Ana biyan kuɗin DSTV, GoTV da StarTimes.
Kai tsaye a cikin KSA Data Soft.
Dukkan cinikayyar da za ku yi tana gudana a cikin sauri kuma ana kiyaye tsaron bayanan masu amfani da shi.
Za ku iya amfani da KSA Data a kowane lokaci, dare ko rana.
Sauke KSA Data yanzu a Play Store ko App Store.
A KSA Data muna da ɓangaren kiran waya na Alfa. Za ku iya kiran waya a duk inda kuke a faɗin duniya a cikin tsarin Alfa.
Ta KSA Data Soft.
KSA Data Soft.
KSA Data Soft alkhairi.
Wallahi network ɗin nan yaƙi na yi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa, kar kai da fa.
Kaga tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya ya zo. Na gode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan. Doro Soap. Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum yana ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Me haka ne? Hayakin menene ne? Hayakin menene?
Ƙwarai kuwa, hayaki aka bani saboda mayu.
Amma yanzu turare zaki ba zaki a ɗaki ki ba?
A kan me zan yi a ɗaki na? Duk inda na ga dama a cikin gidan zan iya dasa kasko na in yi turare na saboda maita. Ehe, kar ina zaune yaƙi ya ci ni.
Wallahi ke dai muguwa ce.
Sai yau ka san muguwa ce ni?
Barkono ne ta kunna gashi nan.
Barkono? Maimuna, so kike ki kashe mu?
Ita ta ce maka barkono, ka san shi maye in dai aka yi maganinsa sai i canja zance. Amma dan ke ungwanan na ce karɓi na a gidanku na zuba barkono, za ki wani barkono gidanku ne.
To idan ba barkono ba ne ba, me yasa baki sa a cikin ɗakin ki ba kika kawo shi nan?
Na ƙi da turare a ɗakin na mara kunyar ƙarya. Nan tsakar ɗaki, tsakar gida, tsakar falo na ne, duk inda na ga dama zan yi ta kasko in yi turare.
Wallahi za ki iya
Baki isa ba wallahi.
Maimuna, za ki iya kashe mutum.
Tsaf wallahi tallahi. Tsaf zan yi kisa.
Yanzu za ki iya kashe ni?
Kwarai kuwa, gara ka mutu ma kowa ya huta.
Gwara na mutu.
Ne ye cɛmalo fura ye, n tɛ se k'a fɔ n dusu b'a fɛ ka fi kanu fɔ nka ne bɛ gɛlɛya.
Kai.
Ne b'a tilo la tuma bɛɛ, o de kosɔn n ye n dusu kuma sɛbɛn k'a di a ma. A y'a fɔ n ye ko a sɔnna n ka kanu ma. A ka jaabi k'a ka dusu bɛ n fɛ fana. N b'a fɛ ka n dusu di a ma. Cɛji man
Biliya!
Ba filo.
Wa?
Biliya?
Wai Biliya, ba magana nake ma ba, zo ka buɗe mana ƙofa mana.
Ai biliya da biliyan da ka sani, yanzu biliyan yanzu ina yafi ƙarfin buɗe ƙofa.
Ba za ka buɗe ba kenan.
Ƙwarai kuwa, kuɗi sun zauna. Ba wani ɗa da ya isa ya ce wai za abu na kamar yadda kake takama kana da kuɗi.
Kuma tsaya kana biya wa ɗan wahala.
Yanzu
Ne ye cɛmalo fura ye, n tɛ se k'a fɔ n dusu b'a fɛ ka fi kanu fɔ nka ne bɛ gɛlɛya. Ne b'a tilo la tuma bɛɛ, o de kosɔn n ye n dusu kuma sɛbɛn k'a di a ma.
Wai lafiya, me yake faruwa a cikin gidan nan? DJ aka ɗauko ne?
Hajiya.
Kai magaji.
Ah, mom.
Yaya ne? Me yake faruwa kun zo kun buɗe kiɗa kun cika maƙota kunne, kowa yana sauraron ku, me haka?
Mom, Allah ne ka mana ci gaba da sauƙin rayuwa. Wannan dalilin ya samu ga ya dace a ce mun ɗan shirya wata ƙwarya-ƙwaryar dina ta musamman.
Yanzu magaji, wani irin alheri ne ya same ku? Alheri ya same ku maimakon ka zauna a matsayinka na bawa a gurin Ubangiji ka gode miki, ka ambaci sunayen shi, ka yi godiya ga Allah, shine kuka ɗauko makaɗa kuka zo kuka ajiye a cikin gida. Wannan wace irin rayuwa ce, magaji?
Hajjaji, ke ma lokacin da kika bikin yaran ki ai jiji aka ɗauko wannan ɗan kawai taɓa.
Wannan ɗan taɓawa ne.
Biliya? Wato haka ka fitsare ƙafarka ni kake wa rashin mutunci a cikin gidan nan?
Wallahi ki bacci ma za mu yi maganin sari Allah sai ya bi gidan nan wallahi.
A mu fa gaskiya hajiya ka ai mana haka a gidan nan gaskiya fa. Mu ma fa 'yan gidan nan ne fa, dan mun shigo da mota muna jin kiɗa sai a ce mun ebo 'yan DJ. Hasada ce wannan, kan mu ce ma hasada kike mana wallahi mu wannan lissafin.
Ni ta ba kai. A rantse da girman Allah idan ka ce za ka yi mahaifiya ta rashin kunya sai na tattaka ka a gidan nan.
A kai ina raba ka, na rantse da Allah ina raba ka. Kai har ka isa ka zo ka ce za ka taɓa min ɗan uwa?
Zo ka rama mai to. Zo ka rama mai.
Kai Usman kai. Kyale shi. Rabu da su. Ka san illar a ce mace ta zo ta haifi 'ya'ya 'yar bala'i tijararriya kenan. Nono ba ƙarya ba ne. Nono suka sha shi yasa duk abin da suka yi daidai ne.
A hajiya, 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 gaskiya ke wannan fa ba zai yi ba fa. Ba fa zai yi ba fa hajiya fa. Ba zai yi ba fa. Ta.
Ina ki bari na tattaka shi wallahi sai mu ƙara ganin wa zai rashin kunya.
Na san da wa zan haɗa su. Na sani.
Amma ina ganin mutuncinki wallahi, ina ganin mutuncinki. Allah banda ina ganin mutuncinki.
Yawwa kuku. Yaya? Kai ma ka zo ka tsaya a nan, kana nufin kai ma ka gama girki ne ko kuma ka daina aikin a nemi wani?
Wallahi hajiya, shigowa ta kenan na ta ana kiɗa sai na tsaya a wajen. Amma yanzu zan shiga kicin. Kin san indomie akwai saurin dahuwa, ita zan tafi sai ka kawo cikin gidan.
Na sani duk wannan rashin kunyar da kuke gaba ɗayan ku rashin al'amin ne. In al'amin yana nan ba mutum ba uwar shi ma bata isa ta rena ni ba a cikin gidan nan. Amma ai mun yi waya da shi sati mai zuwa yana nan zuwa duk zai daidaita sahu.
Mu za a ga wani al'amin, al'amin ɗin banza, al'amin ɗin wofi. Yi al'amin ɗin, al'amin ɗin banza.
A ya dawo mana.
Alamin ɗin tsoron sa
Ko ma Alhaji ne zai dawo yanzu, ba kuɗi sun samu ba? A.
Ka ɗan sa mana kiɗan nan da Allah mu ci gaba da.
Da ba kai ka ce a kashe ba.
Madami, sam wannan abun bai kamace mu ba. Wannan abun da muke faruwa tsakaninmu bai dace da mu ba. Bai kamata a ce soyayyar da take tsakaninmu ta zo ƙarshe a haka ba.
Yanzu Imran, har ka fara hango ƙarshen soyayyar mu ni da kai kenan.
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin na kasa gane me kike so, na kasa gane me yake faruwa tsakaninmu. Ya kamata a ce idan da akwai wata damuwa ko wani laifi ne miki, specifically ki iya addressing ɗina cewa kayi kaza, kayi kaza, wanda ni kuma zan iya duba na ga ya kamata a ce na gyara abin da ne, ko kuma in abin da yake buƙatar ƙarin bayani ne, na yi miki ƙarin bayani. But not just like irin yadda yake faruwa yanzu tsakaninmu. Ba ki gaya min laifin da ne ba, ba ki sanar da ni ba, but abubuwan wasu iri dai ga su nan somehow.
Imran, don Allah, ina son tambaye ka gaskiya. Don Allah kada ka ɓoye mun komai.
Wajen me kenan? Kina ban mamaki. Tunda muke da ke na taɓa ɓoye miki wani abu? Ko na taɓa gaya miki ƙarya akan wani abu? So me yasa kike tunanin zan iya ɓoye miki? Ki tambaye ni kai tsaye yanzu hakan ma gaskiya zan gaya miki. Me kike son sani? Samira ce.
Ka ɗauka mana ka ji matsalarta.
Kin ga fa tana cikin ɗaki, ga ɗaki ga baki, menene sai ta kira?
Kai dai kawai ka ɗauka.
Ya aka yi Samira?
Ba damuwa. Ka je ka saurare ta. Idan ku gama duk maganar da za ku yi, ina nan ina jiran ka. Sai ka zo mu ƙarasa maganar da muka fara.
Ba matsala.
Ba damuwa komai.
Ina kaɗai cin rabuwa da masoyi da zafi. Na tsinci kaina a cikin soya min rauni. Na yi tunanin a cikin
Samira kenan. Idan kika ce za ki haɗa kishi da ni, wallahi kin yi mummunan kuskure. Saboda soyayya ta ta dasu a zuciyar Imran kuma ba za ta taɓa goguwa ba har abada.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Zainab.
Amon. Ina kwana?
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Kin tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ina Usman ɗin? Ina ta kiran wayar shi ba ta shiga.
Eh, ya shiga wanka ne, wayar kuma tana falo.
To shikenan, ki je yanzu ki same shi, idan ya fito ki gaya mai kafin ya wuce kasuwa ya zo, ina son ganin shi.
To shikenan.
Kuma ba ma faɗa tsakani. Kana so ina so ka mai shigo tsakani. Ban iya rayuwa idan ba kai.
Wallahi Anti Shema'u, baƙin cikin da yake cikin zuciyata ba kowace mace ce za ta iya ɗaukar takaici da ƙunci da yake cikin zuciyata ba. Anti Shema'u, irin cin fuska da wulaƙanci da cin kashi da ake min a gidan nan ko? Abin sai wanda ya gani. A gaban ido na fa yake rawar ƙafa, jikin shi na tsuma idan za shi wurin waccan kishiyar ta mai goshin jirgi. Anti Shema'u, ni wallahi har na gaji da kai ƙara. Na kai ƙaran, na kai ƙara har na gaji. Mun yi boka, mun yi malam, ke shaida ce. Amma duka babu nasara. Ni kawai yanzu na zuba wa sarautar Allah ido. To, insha Allah, Allah ya sa mu dace. To, Shikenan.
Gaskiya fa akwai ƙura fa. Kaga lakura nan sun takura mana kwana biyun nan. Ya aka yi?
Ya ina mai gida?
Yana inda ka aike shi.
Kamar yana inda na ajiye shi.
To aje mashin ɗin mana.
Kamar ya?
Wai ya kake ma haka ne, Sani?
To naka ne da zaka ce in ajiye? Ina mai gidan ne wai?
Yana inda ka ajiye shi.
Kai kake ba mu kayan ne?
Sheka za mu canza, akwai matsala ne. Ya wuya, ya aka kai me da kai me ya kawo ka wajena?
Na zo an saka kaya ne ma.
Kamar ya ban gane ka zo an saka kaya ba.
Ba ga a wainin da zo ba ne?
Wutun kon sami wucewa wa ni.
Ka ce kan ƙara zuwa sai na zo da kuɗi, to wannan wainin na kawo in ajiye shi in je in sai da kaya in dawo in baka kuɗin ka kawan kaya.
Oke, za ka ba mu daddalarsa?
Ba
Da fatan dai ba dogon hannu kai ba.
Kai dai ina ruwanka da yadda aka same shi, kai dai ba kawai a baka abu ka
Kai ni kake ga wai kai banja kan cillan kawai. Tana ina ne? Ya aka yi ka canza mata waje? Ba mu. Zo kawo wannan. Zo kawo. Jika. Mu je kawo mu tafi.
Zainab, na'am. Imran yana cikin wani yanayi. Shikenan sai yanzu ba ido ina ganin matan nan tana cutar da shi. Zainab, Imran fa har razana fa yake yi.
Hairana, sanda na gaya miki duk fushin da zaki yi da shi, kar ki kuskura ki ƙaurace masa. Amma gashi nan kin ki. Kin san illan ƙauracewa miji yana cikin damuwa kuwa?
Zainab, idan ban yi haka ba, zan cutar da kaina ne, ko kuma in ce zan iya wa kaina illa. Hakan ina ga shine kaɗai mafita a gare ni. Imran fa shi kaɗai fa yake razana, Zainab. Matan nan fa har fariya take yi akan wayan da suke da Imran ba safe ba dare.
To ga shawari. Me zai hana matan nan mu kai ta ƙara? Sai mu nuna musu hujjojin abubuwan da take ta tura miki.
Zainab kenan. Kina nufin ƙara shine mafita? To ko mun kai ta ƙara, ba za mu yi nasara ba. Faɗa da mai kuɗi ba abu ba ne mai sauƙi.
Amma dai kin san babu wanda ya fi ƙarfin hukuma ko?
Zainab, kina bani mamaki. Aka faɗa miki akwai alƙalin da zai iya ɗaure wannan mata? Ta wuce yadda kike tunani. Ko da an kulle ta, ba wani hukuncin da za a iya ɗauka a kanta. Ke, wai kin san kuɗin da matan nan suke da shi kuwa?
Shi zan daina zubar hawaye, na daina jiri da maye, ƙarfina ya ƙare kuma.
Yawa Imran, kafin mu fara magana da kai, bari in kirawo Alhaji Hamza mu tattauna da shi tukunna. Hello? Amin wa alaikas salam Alhaji, barkanmu dai. Ai ba komai Alhaji, duk abin da kaga ya faru daga Allah ne. Alhaji, amma ɗanka Imran ya sanar da kai wani abu ne?
Eh Alhaji, na san zai gaya maka tunda abin babban lamari ne. Ba komai Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Zai sanar da kai idan har lokacin yayi Alhaji. To, banda abinka Alhaji Hamza, wannan ai ya kamata duk lokacin da Imran ya faɗo gidanka sai ka tsai da shi ka tambaye shi me yake damunsa. To shikenan Alhaji, ni ma na gode. Ok to Alhaji, amma dai Imran ɗin ba zai dawo gida da wuri ba saboda zai ɗan raka ni wani guri ne. Kaga daga nan Alhaji, kaga Imran sai ya saba da manyan mutane saboda buɗe idanu da kuma kusanci gare su da shakuwa da irinsu. To shikenan. Na gode madalla. To sai mun yi magana. Imrana, bari in tashi in je in shirya sai in zo mu tafi ko? Imrana kenan. Kuma wayata ka ɗauka ka sa aljihu.
Wai ki me zan da wayarki?
Ai baka san wani abu. Tun kan tunaninka ya baka cewa za ka yi wannan, na san za ka aikata haka. Dalilin da yasa na bar waya kenan na tashi na tafi cikin ɗaki. Kuma kaka yi tunanin cewa wai duk bidiyon ka yana cikin wannan wayar, a'a. In duk za ka ɗauki wayoyi na ka duba, babu wani bidiyon ka ko ƙwaya ɗaya a ciki. To kai banda abin ka ma, ya za a yi kai tunanin cewa zan ajiye bidiyoyinka a cikin wayata? Wani guri nake kai su can in ajiye su personal, wanda daga ni sai ni sai wanda na so ya kalla yake kalla.
To dan Allah Hajiya, duk me riba ki ne min wannan abu? Me riba ki? Hajiya, ki sa rayuwata a cikin masifa, ki hana ni sakewa.
Babbar riba ta ƙwaya ɗaya kawai, ka aure ni. Babbar riba ta kawai ka aure ni.
Ƙarfina ya ƙare kuma duk sanadi na so ne. Ina mutuwa a zaune, ban san wani kuskure ne.
Ranka daɗe.
Ta yi min na
A yau ka shigo ke?
In wallahi na shigo. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sani ranka ya daɗe, kusan me yake faruwa ne?
Me ka gani?
Ai kusan sati 2 na lura da cewa gaskiya akwai abubuwan da suke damun ka. Kuma duk lokacin da zan tambaye ka sai ka ce babu komai, babu komai, babu komai. Ya kamata a ce idan da wani abu da yake damun ka gaya min, in akwai hanyar da zan taimaka a samu solution ɗin abu ai sai a.
Yau ai ba komai ne rayuwa take zuwa wa da mutum a koda yaushe abin da yake so ya samu. Saboda haka wani lokacin haka rayuwa take zuwa ka ga ranka ya ɓaci ko farin ciki ko wani abu makamancin haka. Sannan ita rayuwa cike take da jarrabobi da kuma ƙalubale. Saboda haka kowa ma ya ji da nasa, ka gani?
Haka ne, amma dai ka Abubuwa ne in suka yi yawa wani lokacin sai ka ga mutum ba yadda ka saba ganin sa ba.
Ba wani abu wallahi. Ba komai yau.
Ranka ya daɗe, ka kwa duba lokaci? Na fa yanzu har 7 ta yi baka fita ba.
7 ta yi?
7 ta yi na ga lokaci.
Ban taɓa kawo hakan ba. Yanzu tuwo min da jakata da Ka same ni a mota.
To ba matsala. To ba matsala ba.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Kamar yadda aka sani, ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado.
Wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, na shahara akan fitar da aljanni kowane iri ne. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na gado, sannan akwai wanda ake tura mutum shi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗiya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma ko da ya bata ta arman, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata, zai riƙe mata ma'aifa ne. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuran shi. Wani ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani mai zuba mutum cuta a jiki. To yanda al'amura na yake, ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake yin ciwo. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne lamarin yake. Albishirinku mutanen Makka da Madina, nesa ta zo kusa. Kamar yadda mutane suka sani, yawanci ta waya na yi ma mutane da yawa aiki a garin Makka da Madina. To yau nesa ta zo kusa. A cikin watan Rabi'ul Awwal 10 gare shi zan shigo in gudanar da aiki na kamar yadda muka saba insha Allah. Waɗanda suke a garin Makka da Madina za su iya mun WhatsApp kamar haka saman lamba ta mai 89 79 68 17, ma'ana 89 79 68 sai 17. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya kiran lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke kuma cikin garin Maraɗi za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, akwai shaguna. Da ka tambaya da Malam Tasi'u Ɗan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai Ɗorowa layin leda, ko ku kira lambar mu kamar haka. Duk inda kake a faɗin duniya, inda ka samu lamba ta, zan gudanar ma da aiki da izinin Allah in raba ka da shi kai tsaye. Kamar yadda mutane suka sani, ina aika da dama kala-kala insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Alhaji, sai nake gani ba mamaki fa duk abin da yaran nan suke aikata ba laifinta ba ne, ba ta sani ba ita ma. Ka san an ce ka haifi ɗa ne ba ka haifi halin shi ba.
Duk abin da zaki ce, Habiba, na san zaki faɗa ne daga iya fatar bakinki amma ba har cikin zuciyarki ba. Yawwa, saboda ni na san cewa wannan abubuwan da yake faruwa da 'ya'yana a cikin gidan nan, in aka ce da sa hannunki ma ba wai musu za a yi ba. Na san ba kya ƙaunata kuma ba kya ƙaunar 'ya'yana. Kallon ki kawai nake yi a cikin gidan nan.
Ya Amina, ba na son hayaniya da irin wannan shashancin naki na maganganu marasa kyau da daɗi.
Ai dama ita kishiya an ce ko zuciyarta za ta cire ta gasa ta baka. Ba wai dan tana son ka ba ko kuma tana so ta yi rayuwa da kai ba ne, sai dai tana so ku zauna tare ku ci gaba daga inda kuka tsaya ku ɗora ku ci gaba da yi, amma ba wai tana son ka ba. Yawwa, shine kawai.
Kin gane? Duk fa wannan matsaloli da ke samun kanki, halayyarki ce da ɗabi'unki suke bibiyarki, kuma in dai baki daina ba to ba za ki ga canji a rayuwarki ba. Kullum za ki ta ganin abu iri ɗaya. Kin gane ko?
Alhaji, kai fa kace ba za mu taɓa cin moriyarka a cikin gidan nan ba daga ni har 'ya'yana. Sisinka ba za ka bani ba, sisinka ba za ka ba 'ya'yana ba. Kuma 'ya'yan nan ba ni kaɗai na haife su ba a gidan nan, ba kuma da su na zo daga waje na kasu cikin gidan nan ba. Saboda haka duk kuɗin da 'ya'yana za su samu, babu abin da ya maka zafi da ka sa musu ido ka ga cewa a ina suka samu kuɗi ko kuma me yake faruwa, sai ka shiru da bakinka ka zuba musu ido, shine dai kawai.
Wato dai ke ba za ki canja halinki ba kenan. Abin da ake miki magana shi kike sake maimaita.
Sai an jima.
Saboda 'ya'yanki ne shi sa ba za a yi musu magana ba, za a yi musu faɗa ba. Ina jin yarinyar nan ya kamata dai in sallame ta in huta.
Ai tsaya magaji, san dalilin da ya sa wannan dinner ba ta daɗi ba dole sai da indomi.
Kai, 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 ya haka? Ba zuwa minti.
Sai maka ba ni na da kai ka ci wallahi.
Ku sa turara.
Ba zai fa kare ba kuma an kula ba.
Bari je ɗauko kayan kiɗa.
Na ga ina ake ma lemon ka.
Kana tsallake mana abinci kuma haba da Allah.
Ga lemon ka nan, lemon ka nan.
Ayam yaradi sidu kamun karkata domin ci gaban mu kowa ya shaidata. Sultan karyar matiya ta kare a fili.
Ami fa ami.
Dole.
Kansa asiri sai sultan. Sai ADC.
Kai.
Bugatti.
Dole.
Ni ma
Fara fara fara. Eh mana.
Na ga izo mun kyau.
Allah, na ɗauko ma nan, na ɗauko ma nan. Surprise.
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 Mun ga tasirin siyasar ka a cikin Gwale.
Kai.
Kafi kowa cancanta, kowa ya fito fili ya jale.
Ya mun cinye.
Tanzania.
Mutanen Dorayi da dukan kewaye, ku fito mu marabaya makiya sun shataye.
Wannan Amina. Amina. Amina.
Na'am.
Ina kike ne zo? Kina jin abin da nake ji kuwa? Wannan kaɗe-kaɗe haka. Biki ake a unguwan ne?
A'a, wallahi ban sani ba, Alhaji.
12 fa ta wuce. Amma a hana mutane bacci? Na fa kasa yin bacci fa gaskiya. Dole in je musu magana ko su waye ma. Haba.
Ya fito. Alhaji.
Yanzu ku cikin gidan na kuka zo kuka mayar kamar gidan disco. Ku hana ni bacci, ku hana makota ya bacci. Wannan wani irin sakarci ne da lalacewa haka.
Wallahi alhajin Allah, cika shekarar ka 20, kamfanin ka
40 ne ka manta, 40 ne, 40 ne.
Wallahi.
120. Alhaji, Alhaji, kana ji ko? Wallahi abin da yake faruwa. Kuma kafin mu yi wannan abin ma ai sai da muka sauka, sai da muka yi zikiri.
Sai da muka sauka.
Izu 80 na
71.
Yanzu kin ga sakamakon abin da kika haifar ne fa yasa wa'annan yaran cikin dare 12n dare ku zo ku kafa kiɗa a cikin gida, ku hana makota bacci, ku hana ni bacci da rashin mutunci.
Wallahi, wallahi Alhaji, ni ba ni na sasu ba, ban san masu ne ba. Kuma Alhaji, waɗannan yaran duk abin da suke yi ɗin nan ba su taɓa zuwa sun tara wannan kayan ciye-ciye suna ci suna wani kiɗa ko wani abu ba. Sun ce farin ciki suke, suna taya murna.
To.
A yi musu uzuri, a yi haƙuri.
Munna kuma munna ita ce ake da kiɗe-kiɗe, ba karatu za a yi addu'a ba.
Yi Allah Alhaji ko kafin mu fara wannan abin sai da muka yi takawa.
A takawa.
Ni ma da na zuwa ƙarshe izu 3 fa na sauke. Me da muke musabaka.
Wallahi izu 80 Alhaji. Wallahi haka na sauke.
Wallahi a gaban ka muka sauke shi ya gani.
Allah Allah, mom, mom, ke baki ji ayoyin Alkur'ani suna ta tashi ba?
Wallahi sun magaji ne. Ina kicin suka ce min in zo.
Ƙarya yake yi.
Ƙarya. Hajiya, kawai ki je ki lallaɓe shi. Ki je ki lallaɓe shi kawai.
Bari in gaya ma. Wallahi nan alaran nan sai da ya mana addu'a saboda ya ji karatun da muke mu ka ji zazzakan murya.
To ina jin dai sai na sake tattara ku ne muku korar kare a gidan.
Wallahi ba za mu koma ƙauyen nan ba, wallahi ba za mu koma ƙauyen nan ba, dan Allah ka haƙuri.
Alhaji, wallahi ba laifina ba ne. Laifin wannan kukun laifin
Kukun ne da abinci shi Har ce fa nan shi ya je yau.
Ana kicin aka kira ni. Hajiya.
Bari in gaya ma gaskiya, na gaya ma Alhaji gaskiya.
Maganar Allah Alhaji, wannan abu kawai dai a rufe mana asiri.
A'a, kuku ne yake mai da mu yan iska ka gaya.
Wallahi shine Alhaji, Allah shine yake
Wallahi Alhaji fanɗarin ya ta haifa.
Yara ne, yara ne. In Allah ya yarda za su yi albarka wata rana. Za su yi albarka wata rana.
Na san abin da zan yi.
Afuwa, mun bi ne a gurin babu. A dai yi mana afuwa Alhaji. Ai mana afuwa. Ai mana afuwa.
Hajiya, waɗannan 'ya'yan naki, waɗannan 'ya'yan naki, in za a kora ki ce a kora da su, amma ni kai ki ce a kora da ni dan Allah, kin gani ƙaramin yaro ne ban isa ba ka in lalace.
Kaga, kaga, kaga kuku, ka rufe min baki. Ka rufe min baki, dama ba abin da ka iya, ka zo ka zuga yara su yi abu, kai munafiki ne. Kaga kai kuma da girman ka sai ka zo, yaran nan ƙanana ne ba su san komai ba, sai ka zo ka shiga cikin su ku dinga yin irin wannan abubuwa ne bai kamata ba.
Ki taimaka ki duba dan Allah ka a kore ni daga gidan nan, kun gani yaro ne kan fita in lalace.
Hashayi ne da kai, ƙarya kake.
Wallahi Allah.
Wallahi hashayi ne.
Wallahi ina ji Allah ya ci ba zan iya buɗewa ku gani wallahi ya shiga.
Na gaya muku ku nutsu ku san me kuke, kuna ja min zagi.
Ganan ya maka
Yi wallahi ai matuka ni a baya.
Allah sai ka ba mu ne Allah.
So ne, so ne, so ne, so ne, so ne, so ne.
A gaskiya Hajjaju, kina sha'aninki. Kin ga wannan yaron mai jini a jika, kyan samu ki wuf da shi.
Ke dai bari, ni ma abin da nake da buƙata kenan. Amma kuma yana da taurin kai, wuyar sha'ani ne da shi.
Hajjaju kenan. Ga kuɗi, ga mulki, ga shagala, ga kuma rufin asirin Allah.
Ƙwarai ma kuwa.
Amma kun yi da shi a nan za ku haɗu ne?
Imana yanzu haka ma ya kusan zuwa gidan nan.
To in dai haka ne bari na yi maza na koma ɗakina kafin ya ƙaraso.
Shi kenan.
Hajjaju Makati.
A sha AC lafiya. To shi kenan.
Wani tambaye ki mana.
Na'am, sweet.
Wai da ke da ƙaunar taki me abin da kuke shirya?
Wallahi ba komai.
Ban gane ba komai ba.
To me ka gani?
A to dole ne zargin wani abu mana. Kullum ki ce min zaki raka ta kaza ko kuna tare ko haka dai har kullum.
Dan matsala ne suka samu da mijinta shine nake zuwa nake kwantar mata da hankali. Ka santa tana da yawan son ta rinka ɗaga kanta hankali.
Matsala kuma?
Ka san mata da miji sai Allah. Zaman aure zo mu zauna zo mu saba, amma za su sasanta kansu insha Allah. Kuma ka san ba za su taɓa iya rabuwa ba.
Kamar yadda ni ma ba zan iya rabuwa da ke ba.
Insha Allah rabbi.
Kin tabbata?
To me zai raba mu, sweet?
Komai.
Ba na son maganan ma a bakinka.
To, na ga lokaci yayi kuma dai tashi zan yi in tafi.
Don Allah sweet, ka dawo da wuri yau.
Ai kin san inda na gama aiki da wuri da wuri nake dawowa, ina zan je?
Ni don Allah ko baka gama aikin ba ka yi.
Shikenan, shikenan, zan dawo da wuri ko ban gama ba.
Ka san gidan nan idan baka nan baya daɗi wallahi.
Oh, su sauran mutanen da ke gidan ba mutane ba ne ba ke.
To sweet, ni mai ruwa na da su ba kai na sani ba.
Na ce miki zan dawo da wuri ko?
To.
Shikenan, ba matsala. Bari in tashi in je.
Allah ya tsare.
Na yi kyau kuwa?
Allah ya tsole idon macen da ta ganka ta ji wani abu a ranta.
Ba za ma su ganni ba, ɓacewa zan yi.
Kuma ban yafe ba duk macen da ta kalle.
Layin zana ma zan yi ba su ganni ba.
Allah ya sa.
Na yi kyau?
Bi ta can.
Na yi kyau? A ni ta nan zan bi.
Kar ka sake sarauta.
To, na bi.
Sweet.
Sarauniya. Sai an jima ko?
Allah ya kiyaye hanya.
To, bye.
So ne, so ne, so ne.
Assalamu alaikum. Anti Zainab.
Habibullah.
Sannu da ƙoƙari, Antu.
Sannan ka, ya gajiya?
Wallahi steady, bari in ɗan zauna tukunna.
To zauna.
Ya garin?
Wallahi lafiya lau.
Ina yayi Usin?
Ba ku haɗu da shi ba?
Ya fita?
Ga kofin shayinsa yanzun nan wallahi ya fita.
Shit. Kin san alƙawari ya mun fa na zo karɓa wallahi. Wanda ya kani gidan nan naku kenan.
Dan Allah.
Wallahi Allah.
To yanzu faɗa min alƙawarin.
A'a, ba za ki iya cikawa wallahi, sai dai shi ɗin da ya saba ɗauka.
Ka san ko zan iya ɗaukan nauyin?
Wala ba za ki iya ba. Yanzu za mu iya samun madahu a ciki. Dan sa.
Ce dama abin da ya kawo ka kenan, bari in je in duba
Kin iya harkar ne. Kin iya harkar da Allah dubu. Da Allah ki ɗan tona 2000. Ban da ko sisi.
Amina.
Na'am.
Wato da abubuwan fa da kike ganin na ɗaga miki ƙafa saboda darajar wannan baiwa Allah ne, Habiba. Amma da ke da 'ya'yanki, irin rashin mutuncin da kuke a gidan nan, ba don ita tana tausata tana bani haƙuri ba, to gaskiya ina jin da yanzu ba wannan zancen ake ba.
Ai Alhaji, ban san cewa lalacewar tawa har ta kai ga haka ba. A ce alfarmar da nake ci a cikin gidan nan alfarmar kishiya nake zaune? Lallai Alhaji. Ai ban san cewa wannan matsayin nake ba.
Duk fa abin da za ki faɗi sai dai ki faɗa. Ko me za ki ce kaza kaza kaza, amma dai ba dan darajar ita Habiba ba, to da yanzu fa ba kya gidan nan. Da yanzu 'ya'yanki ba sa gidan nan. Na san mai hali baya fasa halinsa, amma tunda an ce wani yana cin albarkacin wani, to kina cin albarkacin ta, ko kina so ko ba kya so.
Ba da bamba, ba da bamba, ba da bamba rayuwa.
Sweet, za mu fita ne ni da Anta Irana, shi yasa na ce bari in faɗa ma.
Ok, ina za ku je ne?
Ni ma ban san inda za mu je ba, kawai ta ce in fito zan raka ta wani waje ne.
Shikenan, to sai kun dawo, amma kar ki daɗe saboda zan turo da kaya yanzu nan.
Shikenan, ba damuwa.
Sai an jima.
Bye. A dawo lafiya.
Bye.
Da sanki na saba kuma ga ke gabana. Na yarda da kinki saboda tsabar
Hello, Hairana. Ya kin fito ne? To shikenan, ga nan zuwa yanzu.
Murmushin fuskarki na ƙara kyau ga zubinki, kyawun surarki sa a fita.
Kin ga nan shine ɗakin.
Kin san cewa bana so a samu matsala ko kaɗan.
Ba wata matsalan da za a samu.
Zainab, ya na ji ƙofar ɗakin a buɗe?
Ban san to me yasa ba.
Shikenan mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta mutu.
Na?
Su ne.
Su ne me? Me muka yi?
Ofisa, su ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba mu muka kashe ta ba, haka muka same ta.
Har abada ko ina aka je da ni.
Albishirinku al'umma ma'abota amfani da data. Ina gabatar muku da AMZ Data, data mai sauƙi da arha.
Idan ka yi musu, maza je ka Play Store ko App Store ka sauke AMZ Data ka duba.
Babu nadama ko da na sani ga duk wanda ke amfani da datar kamfanin AMZ Data.
Muna sai da kowane irin data da kuke buƙata, kama daga Glo, MTN, Itel, Nine Mobile.
A AMZ Data ba mu tsaya a iya nan ba, muna TV subscription, Go TV, StarTime, DSTV da dai sauransu.
Ana biyan kuɗin waya da NECO da JAMB da NABTEB.
AMZ Data yana da arha fiye ga kowanne, ga sauƙi, sauri kamar walƙiya.
Ina ɗalibai, ina 'yan kasuwa, ina masu amfani da social media, ku zo ga dama gare ku. Ku yi amfani da datar mu ta kamfanin AMZ Data.
Sauƙi da ƙarko, sauri da rahusa. Jira ya ƙare tun da mun zo muku da AMZ Data.
A AMZ Data muna da ma'aikata masu aiki tsawon awa 24.
A AMZ Data muna ba da referral commission ga duk wanda ya gayyaci wani ya sauke application ɗin kuma ya rijista da shi.
Sai kun zo AMZ Data domin more amfani da data.
From the director, Hassan Giggs. Gabas.
Yanzu kenan aka za mu ci gaba da tafiyar da rayuwar mu cikin kunci. Gashi baba ya tafi ya bar mu, ita ma Umma ta tafi ta bar mu kawo.
Shikenan abban mu ya tafi ko? Daga rakasin da muka yi abba ya tafi?
Ana iya samun yanayi da kuma kaddara da ke mamaye da wannan zamanin.
My name is Ilyas Idris. Shi ne sunana.
To Allah ya tsare ki da dukkan zuri'a musulmi baki ɗaya.
Amin dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawo mun tuwo in dan mamala.
Eh dina, yanzu nan zaka ci abinci.
Gabas.
Kuna nan kuna bacci, Idi yana can yana nashi baccin a cikin kwata.
Ai dole a masa tofin Allah ne a ce mutum kullum bai da aikin yi sai shan barasa. Ke shi baya tunanin maganar da zai jawo mana a gare mu. Hamida.
Gabas. A cikin shirin akwai wani labari mai abin al'ajabi cike da tausayi.
To kai baka ganin mahaukaciya ce?
Kawai domestic problem ne. How I wish my father ba shi ya haife ni ba. He's not responsible. Wahalar mahaifiyata ya yi yawa. Ciyar da gida, neman kuɗin makaranta, komai akan ta yake.
Hamida, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba. Tambaye ki yake, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba.
Mun tsaya in tambaye ka, kai kana zuwa ka nemo ne ka kawo min da zaka zaɓi abin da zaka ci?
Gori zaki min kenan ko? Ni zaki wa gori. Ta kama mara zuciya. Kullum in jibge ta in dake ta in ce ta tafi ta ki tafiya. Ai da ka tsaya da yana wanka maka mari.
Na mazan da kuka kwana da su a nan wajen?
Maza, wallahi mu kaɗai muka zo, wannan ƴata ce.
Nan fa matattaran 'yan iska ne, muna sane da nan gun.
Gabas sunan shirin kenan, tausayi, cin amana da kuma rikicin zuciya.
Yar halak gata nan.
Hajiya.
Na'am.
Wannan ce Hamidan da kika gaya muku?
A'a, wannan Hafsat ce, mahaifiyar Hamida. Wannan kuma ita ce Hamida.
Hamida ni ta min yarinta. Ni a tsarin rayuwata na fi son na auren matuwar mace.
Ba ni kuɗi na. Ai ba kuɗin ka ba ne, kuɗin da na aje zan je in siya littafi da shi gobe idan na je Islamiyya shine zaka ɗauka? Bayan na san abin da zaka yi da kuɗin?
Tun ranar farko da ya Habib ya shigo gidan nan, zuciyarsa gabaki ɗaya akan Umman Hamida yake.
Kai ashe baka da mutunci? Baka da daraja? Ka auro mace ka kawo ta har cikin gida, ka dinga azabtar da ita.
A irin wannan karnin dama ana dukan mata har yanzu?
Kin yi sabin ɗin kowa, baki sabin ɗin shi ba.
Dan ba shi kawai zan yi da kai.
Hamida, ki je ki ɗauka abincin mu ki kai mana BQ, mu je mu ci sai mu wuce shago ko?
Shirin Gigs International.
Tana ta ƙoƙarin ta kashe jaririya, sai muka samu muka ƙwace yarinya.
Ta yaya za a ce duk cikan asibitin nan an rasa wanda zai riƙe baiwa Allah nan? To ya za ku yi da yar?
Ba ni kuɗi! Ba ni kuɗi! Ba ni kuɗi in ci abinci.
Shiryawa, ba da umarni, Hassan Giggs.
Amma wace mahaukaciya za ta haifi jariri ta yadda yarta ba ta da imani ne?
Gabas.
Ko kunya ba kya ji kina bin saurayin yarki? Tsohuwar guzuma.
In kika sake marin uwata sai na caka miki wuƙan nan.
Shirin Gabas zai fara zuwa muku 18 ga watan Agus da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗin Hassan Giggs da kuma ƙarfe 9:30 a tashar Algaita TV.